Gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma, ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Zuwan akasi baya jira, duk sanda na hangi gangara, tunani na da nasara.
Ina wuni, malam?
Lafiya kalau.
Da Allah malam, ka taimaka mu. Na fito daga gidan biki kuma abun hawa ya yi mun wuya. Dan Allah.
Kai, ai ku kuna da matsala. Ai biki shirya masa ake yi. Abin tausayi na ganki wallahi da cikin sanyin nan, shi yasa na tsaya wallahi. Yake nan, ai da na kowa ne, in ka taimake wani baka san inda Allah zai taimake ka ba. Shiga. Shiga mu je, ina kyauta. A kai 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 kai. Koma ba da iyali na da komai, ki je ki rataya min jakar tsaba. Daga taimako ni iyali na su zo su samu matsala da su. Yawwa, ko kefa. Yawwa, nan yayi miki ko? Yawwa, yafi. Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri.
Hukuma, ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne.
Abubuwa irin waɗannan marasa daɗi.
Hukuma, ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Zuwan akasi baya jira, duk sanda na hangi gangara, tunani na da nasara da na yi tuni ko ankara. Daga yin taimako ka tambara, komai ka gani a rayuwa akwai mai saka damuwa. Kuma akwai cikin jini ta zuciya ta ji ta gani, hisabin kai yo da kanka kafin ka shige duhun gani. Hukuma, hukuma to ta zahiri, biya ta ni ta taimako ce, wannan nazarin nake da ku, me za ka iya yi wa wani?
Daga ina kike abin nan? Kuma ko kawa ne ko ko? Yaya. Bai Allah. Bai Allah. Ke bai Allah. Magana nake yi. Yaya. Bai Allah. Bai Allah.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Lafiya?
Lafiya lau wallahi, lafiya lau. Motar ce ta dan samu matsala. A ba komai, ba komai wallahi. Makanike na yana nan zuwa wallahi.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Nagode. Yawa.
Kuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne.
Hello, hello, hello. Barista. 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 Dan Allah ka tashi, barista. Eh, ni ne wallahi, ni ne. To ya zan yi? Ai dole ce ta saka. In dai kaga irin wannan kira, ai dole ce ta sa, ya zan yi? Oyo, barista. Yawwa, eh, wallahi ta gaya ma nake. Wallahi ka gani daga nan wurin Murtala Muhammad ne. Inda daidai inda ake biki biki na taho wallahi, shine na ga wata yarinya a cikin sanyin nan. Na ji tausayinta, na ga in ka taimaki wani Allah zai taimake ka. Tana neman rage hanya, shine nace bari in dan rage mata hanya. Da yake kuma Allah ya sa ma nan wurin biyu kiyo za ta yi, eh, daidai inda zan wuce ka nan. To shine na ɗauko ta, ina cikin tafiya ina ta mata hira, ina ta mata hira. Ashe wallahi sai daga baya da na duba, ashe matan nan ta rasu a cikin motar. Shine na rasa yanda zan yi, sai na ce to ba wanda zai iya taimako na in ba ku sa hannu ba, barista. Na dogara da Allah, na dogara da kai barista, dan Allah dan Annabi ku taimaka min, da ka taimaka min, ka taimaka min, dan Allah ka zo. To wa nake da shi da zan nema? Wa nake da shi ba? To shikenan, ita ce dai wannan motar dai, ita ce dai ash kala. To nagode, nagode, bari in jira. Yawa.
Kuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne.
Allah ka taimake ni.
Kuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne.
Sanda zuwa.
Sannan na ga motar taka ta lalace ko?
Eh wallahi.
Wallahi ni nike gadi a nan gun, na ga lokacin da motar taka ta lalace tun ɗazu.
Eh?
Eh. Da Allah sigari ce ta kama ni, nike dan son leta a wajen kai.
Wallahi babu. Wallahi babu.
Dan duba dai, ku masu mota har sa ku da abin kunna sigari?
To shikenan, ina zuwa. Bari in duba ma. Bari in duba. Wallahi ba sigari.
Eh, ba sigari ba, leta nake so, ina da sigarin
To.
Da ka bani wannan caza ce fa.
Eh.
Leta nace nake so.
Ka je ka kunna da wannan din.
A ina wannan abun nan da ake kunna na mota? Bari in shiga in duba.
Dan a babu.
A gashi na irin A ka bari in duba gani.
Ka je ka riƙe wannan din na ban ma. Babu, babu.
Ka bari in duba in gani.
Dan girman Allah ka tafi.
A'a, akwai A nan gun wanda
Babu, babu. Dan girman Allah ka tafi. Ka tafi, na Ba ni da shi, ba ni da shi.
Bari ka ga. Wanda mota fa.
Amma ne ka barista.
Ka taɓa kisa?
Ni na ni ina kisa.
Ba ka taɓa ba?
Layi na wallahi ba layi na ba ne. Haba yallaɓai.
Ah. Barista.
Na'am.
Ka amince da shi?
Yallaɓai, amini na ne fa, kai ya kamata a ce ma ka gane shi. Muna yawan yawo da shi wani lokacin.
Okay.
Eh.
To abin da nake so.
Eh.
Za a samu kamar naira 150,000 a hannun shi.
Idan aka samu 150,000, magana ta mutu kenan ko kuwa?
Ai in dai an samu wannan 150,000 ɗin.
Eh.
Abin da muke cewa case is closed. A duniya ma kare ƙara tunanin cewar ya shiga cikin wannan matsala.
Amma ka san dole ne mota.
To.
Jimana. DPO ya ce
Kar ka taka na fa kai.
Idan za a samu 150,000 a jimlace. Ka gane me nake nufi a jimlace? In an samu, ka tabbatar da maganar nan cewar baka ma san da ita ba a duniya.
Ni zan ɗau gawa, zan san duk yadda zan da ita, kar ka samu damuwa.
Za a samu.
Yaya? Ina kuɗi?
Za a samu.
To ya za a samu?
A bari yi transfer 100,000.
Eh?
Eh, a'a, 100,000 ne a account ɗina yanzu.
Eh.
Zan yi transfer in yi so a bisa alƙawari. Sai in yi transfer, sai in ba da kuma 50,000 ɗin goben Allah da ko a wurin.
Ya za a samu?
A kar ka damu, a ɗau gawar yarinyar. A samun ita a mota, in ya ma transfer kai mun kai kuma. A samun ita a cikin mota.
Okay, kai da ni ma transfer da account ɗina?
Eh, To ai da kai da ni ai duk kan wa ya ce.
Hukuma ne gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Zuwan akasi baya jira, duk sanda na hangi gangara, tunani na da nasara da na yi tuni ko ankara. Daga yin taimako ka tambara, komai ka gani a rayuwa akwai mai saka damuwa.
Dokta, ya aiki?
Lafiya lau, malam.
Ashe kukan ɗan yi dare haka a asibiti?
Ai ka san sha'anin yanayin aikinmu, idan ya kama ma mukan kwana saboda kula da marasa lafiya.
Gaskiya ne.
To idan ba wani abu bane, ban san ɓata lokaci saboda ina da mai nan, akwai wani taimako da zan maka ne?
Eh to, ni ma na fi son hakan. Mu samu mu takaita abun don kowa ya san matsayin shi. Kuma daɗin da na jima da yake ka san da aikin ku da aikin mu kusan suna kamanceceniya. Domin aiki ne naku wanda kuke kare lafiyar al'umma da kuma rayukansu. Ga wannan aikatin asibitin ka ne, ko ka san wannan patient ɗin? 250.
Ranka daɗe, ai ranka daɗe, a taimaka ko da 100,000 taimaka bayar, ranka daɗe.
Wannan kashe-kashen mutanen da kake, baka da naira 250,000, ka kashe wannan, ka kashe waccan.
Taimaka.
Da ganin ka fa dokta, ka daɗe kana kisan kai, asirin ka ne bai tono ba sai yau.
Hukuma ni gani nake yi.
Sajan, zauna mana.
Ta ya zama
Zauna, zauna.
Hukuma ni
Wato abin da ya sa na ce To sajan, sai me? Sai me in hakan ta faru?
Sir, what of if the business turn upside down? What are we going to do?
Sajan, na san ki sarai, duk lokacin da aka kawo issue, to in ke kawo opposition ɗinsa, to na san kina da interest akan al'amarin. Saboda haka ki saki jikinki. You are a partnership na wannan business ɗin.
Okay, sir.
Amma dai you must be very, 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 very careful. Amma kafin nan zan tura miki ₦30,000 yanzu a account ɗinki tukuna.
Yanzu yanzu. Thank you, sir. Allah ya taimake ka, sir. Na gode.
Hukuma to ta
Kina nan a wannan bankin har yanzu ko?
Niyata ni ta taimako ce, wannan nazarin nake da ku. Me za ka iya
Kai ne mai wannan gurin downloading?
Eh, ni ne Hajiya.
Da Allah waya ta ce nake so ka cire min security ɗinta.
Eh, gaskiya Hajiya, ba ma cire security sai kin kawo mana ID card ɗinki.
Sai na kawo maka receipt?
Sai kin kawo mana receipt ɗinki gaskiya.
To kaga ID card ɗina. Ni hukumar 'yan sanda ce. Muna son ku dinga taimaka mana da irin wa'innan abubuwan saboda muna neman wasu informations da muke nema akan waya. Shi yasa na zo gurinka.
To Hajiya, to Hajiya.
Matsayin wani ya ɗare wani, aikinka ya zama idan gani, hukuma.
Na gode, to nawa zan baka?
A Hajiya, ki bar shi kawai.
A no, aiki kai.
A ki bar shi Hajiya, ai mu ma mu taimaka ma kasan mu ai. Ai muka yi haka mun ba mun taimaki kasan mu ai. Ki bar shi Hajiya.
Yana da kyau dai ana taimaka ma hukumar 'yan sanda da wasu abubuwa haka. Ai mun gode.
Insha Allah za mu taimaka.
To godiya nake. Sai an jima.
To sai an jima Hajiya.
Hukuma, hukuma. To akan matsayin ka me
Ka ki ɗagawa ko?
Wallahi har yanzu ba ta ɗaga.
Na gaya matan nan wulakanci ne fa. Yan wulakanci ne, kana kai a tun da kuna tare da ita, tunanin ta waye waye kai ne waye, gashi tun ba a je ko ina ba duk wani tunanin ta zubar da shi. Ta manta da kai kawai a rayuwa, wayan kama ba ta ɗagawa.
Ina ga ya kamata mu dinga wa mata uzuri.
Wani uzuri? Ba wani uzurin da za mu musu. Kai kana labarin jiya sanatan nan ya ƙara yau ake gidansu? Kai dai kawai yanzu shawarar da zan ba kai, ƙoƙari ka fita da fitanka, wannan miliyan 5 ɗin ka samu ka anshe shi. Kaka tunanin wai ko dan ni ma ina son ka ba wani abu a cikin, kawai in ka gyara jikinka ma wani abu ne, ni kaina zan ji daɗi a matsayin na aminin ka.
Gaskiya na fara jin kamar ba lafiya ba.
Babu wani lafiya kalau, kawai dai canji ne, ta samu dukiya dole su canja. Tunda kai mana fama da kai, ai ka san ba lallai ba ne ta zo ta neme mu. Gashi kana ta kiran wayanta har yau gobe ta ki ɗagawa.
Amma dai ya kamata mu bi ta a hankali.
Wani hankali? Ni ban numban ta ma in ji ko zai shiga. Ban numban ta na gwada kira. Maybe ta ɗauka na in ba ta ɗauna haka ba. Gashi. Bari in kira ta. Shi ma ban da kati. Bari zan kira ta na sa kati.
Sai ka bi a hankali don ka ɓarar da garin gaba ɗaya.
Kakka da mai ana tare.
Wallahi rabona da ita tun jiya ta zo gidanmu ta ɓakwata ban ƙara sa ta a idona ba.
Anya ba yaran nan zan sa hatuma ba?
An farga musu tsakani malam. Yanzu kana gani komawa gurin yaron nan ba zai zama matsala ba?
Wallahi malam, ka je ka duba. A koma kurin malam, an ce in raƙuminka ya ɓata har kuratan dudubawa ake.
Haka ne. Amma kuma yaran zamani kuma yanda nemo yaran na haka kuma zan ƙara koma in je masa kuma?
To malam, ya za a yi? Shawarar Rahila ne kawai ya kamata mu bi.
Ba abin da ba a ce mun ba. Yanzu saboda Allah idan yaran nan suka mun haka, yaran nan suka mun haka, me zan ce musu?
Haƙuri za ka yi malam, a lallaɓa yaron nan a ji inda ya je ya ɓoye ta.
Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara.
Hello Lara, ya aka yi ne? Hello? Hello, hello. Kashi ina ga network ne. To Lara, in dai kina jina dama sako nake son isarwa. A gaskiya Inuwa ya shiga wani hali na rashin ɗaga wayan shi da baki yayi. Ya kamata ki kira shi ku fahimta juna, ki mai bayani ko zai ɗan ji sanyi a ran shi. Saboda zaki aure sanata, a ba Larai, bai kamata ba gaskiya ki mai haka. Wannan miliyan 5 nawa ne miliyan 5 a gurin ki Larai? Ki da zaki aure sanata gudu. A ba Larai. Ki ƙoƙari ki bashi kuɗin, ko kuma in ba za ki ma kawo mai a ganki kusa da shi ba kina gudu, sai ki mai transfer kuɗin. Abin da kamata ki yi kenan gaskiya Larai. Kash, katina ya ƙare.
Hukuma to ta zahiri, niyata ni ta taimako ce, wannan nazarin nake da ku. Me za ka iya yi wa wani, komai kai shi ake gani, matsayin wani ya ɗare wani, aikinka ya zama idan gani.
Har yanzu fa Abba, na kasa gane inda maganar ka ta dosa.
A'a, ni nan ina mai baka haƙuri ne game da abubuwan da suka faru a baya.
Haba baba, ai ni tuntuni na haƙura, kuma shi aure nufi ne na Ubangiji. Kuma an ce matar mutum kabarinsa.
Haka ne, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin baba.
A'a, dakata yaro. Ka gaya min inda ƙanuwan naka take, ko ka gaya min inda take domin in je in taho da ita.
Wace ƙanwar ta fa?
Larai mana.
Larai kuma?
Ita dai Larai taka tana ina?
Baba, har rubutu ka sa muka yi tsakanina da ita akan cewa ba ni babu ita.
Duk na sani, amma baka haƙura ba ko? Amma kaga haida da masala na zo maka.
Ni nan me gamina da ita yanzu kuma da zan san inda take?
Kaga ni ma dan zamani ne. Duk inda ka aje mai ata, ka je ka fito min da ita. Ka je ka fito min da ita duk inda take. Duk inda ka aje mai ata, ka je san ka fito min da ita. Ka je ka fito min da ita. In baka fito min da ita ba wallahi in kala na ya canza ba za ka ji.
Yanzu da kuɗi a jikinka?
Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ni gani nake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Illa ya barka da aiki.
Yawwa, barka dai. Madalla. Lafiya ne?
Lafiya rasa. Ah, yalla ba gane ba ko?
Gaskiya ban gane ka ba.
Daman na san ba za ka gane ni ba. Shekara 3 da suka wuce a baya, lokacin da mahaifina ya rasu, ka zo zaman makoki kake cewa wanda ba shi da galihu ma yana damar ya ɗauka ƙara ya tafi lauya.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Samu lauya.
Amma ina ne aka yi rasuwan?
Nan unguwan Dawaki.
Unguwan Dawaki? Unguwan Dawaki, unguwan Dawaki. Kai, na manta ko ina ne, amma ka san menene me ke tafe da kai kawai?
Ni ma lauyan na zo ɗauka.
Me ma kace sunanka?
Inuwa.
Inuwa? Malam Inuwa, da Allah ka yi min afuwa, ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri. Kaga sauri nake wallahi. Zan fita. Ina da ɗan wani aiki ne, shi yasa kaga ka same ni ma a tsaye, ina so zan fita. Nan da sati ɗaya ka sake dawowa by this time. Ka ji ko? Da Allah, please. Where's my keys?
Amma yalla ba zaka ce na maka rashin kunya. Ya za a ce wanda ba shi da lafiya sai kasance aka ce ba za a ba shi magani ba har sai tsawon sati ɗaya?
Haka.
Idan mara lafiyan ya mutu fa, kaga maganin ba shi da amfani kenan.
Juma, zo. Zauna. Me yake faruwa?
Yallaɓai, ƙazafi akan cewa na sace yarinya, alhalin kuma ni ba ni na sace ta ba.
Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ni gani nake yi.
Sunanka ka ce Inuwa ko?
Sunana kenan, yallaɓai.
Ina jinka.
Yallaɓai.
Wato sajan, sanata babban ɗan siyasa ne, kuma so yake ya sake yin takara domin ya wuce. Ba kuma zai so abin da zai lalata masa takarar shi ba. Amma sanata ya yi amfani da mukaminsa, ya fake da sunan zai aure 'yar mutane, ya yi mata ciki. Kuma ya yi amfani da damar da yake da ita, ya tura mahaifin yarinyar naira miliyan 20. Shi kuma mahaifin yarinyar, bisa yadda na garo al'amuran, zai tura mana naira miliyan 10 ta bank statement, wanda idan ya tura wannan kuɗi, zan yi hikimomin da zan yi in ba da report cewar wannan yarinyar tana da cutar asma, kuma ciwon ya kama ta a daidai lokacin da ba ta da inhaler a kusa da ita, har abin ya ci ƙarfinta.
Abu ne mai kyau. Amma yallaɓai, ba ka ganin baban yarinyar nan ba zai raising alarm ba kuwa?
Ai ba shi da dama.
To shi wannan Inuwan da ya ma yarinyar ciki fa?
Ai ba shi mata ciki ba.
But yallaɓai, ya aka yi kasan haka?
Psychology. That is why na aje shi, na ƙin sallame shi. Je ki fito mun da shi.
Me za ka iya yi wa wani? Komai kai shi ake gani, matsayin wani ya ɗare wani, aikinka ya zama idan gani.
Tsaya da kyau, tsaya daga nan.
Shamsu.
Yallaɓai.
Kana so ka fita daga hannunmu ka je ka ci gaba da mu'amalarka cikin abokan arziki, kana dariya, kana walwala, kana nishaɗi?
Ina so yallaɓai, idan Allah da na baka taimaka mu samu mafita.
To ina fatan za ka gaya min gaskiya dangane da cikin da kai wa Larai.
Zan faɗa yallaɓai.
Za ka faɗa mun?
Zan faɗa yallaɓai. Akwai lokaci da.
Kina tsaye ana mun ana.
Daddala gafara cin gaba mutane. Saboda Allah, mutane muna karɓan albashin mu a sirrinta, asirin mu a rufe, muna ci, muna sha, muna hidiman mu, mutane na ganin mu da daraja, ana ganin mu da kima. Yanzu gashi ka ja mana, gashi an yi ƙarin albashi ma. Wannan ƙarin albashi yanzu ka ja min, ba zan samu ba kenan. Za a kore ni, ba pension, ba gratuity. Haka zan tafi empty handed. Allah ya saban ya kai maka dan ka jinga maka oga, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba oga. Ba ka ba ka ba. Ka kamar da hankalinka kana jin ba oga, sai ba mun kuɗa da kai a nan da ka jinga maka. Mun fice wallahi da ba oga. Wallahi da ka jinga maka, tafi da kake ji zaka tare shi ka samu dan ka jinga maka. Ni ka ja mu wallahi. Ni ka ja mu.
Sajan.
Ga yara na nan, ka komi ka ja mun.
Sajan.
Ka ja mun masifa.
Hukuma ne gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ne gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Hukuma ni gani nake yi, ganin ta ya zama nasara ne. Zuwan akasi baya jira, duk sanda na hangi gangara. Tunani na da nasara da na yi tuni ko ankara. Daga yin taimako ka tambara, komai ka gani a rayuwa akwai mai saka damuwa. Hukuma akwai cikin jini ta zuciya ta ji ta gani. Hisabin kai yo da kanka kafin ka shige duhun gani. Hukuma, hukuma to ta zahiri, niyata ni ta taimako ce, wannan nazarin nake da ku. Me za ka iya yi wa wani? Komai kai shi ake gani, matsayin wani ya ɗare wani, aikinka ya zama idan gani. Hukuma, hukuma. To akan matsayinka me kayo, sai yadda ka ce akan yiyo, ko za na kuma kiran wani, wa zai iya share damuwa?